وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa Zainabawa, na yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da maulidin wannan jaruma, wannan gwarzuwa, wannan tsayayya, wannan 'yar gwagwarmaya, wannan wadda ta zama alami, wadda ta zama wato ainihin ado ga kakanta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zama ado ga kakarta Sayyida Khadija, ta zama ado ga babanta Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talibin, ta kuma zama ado ga babarta Sayyida Fadima, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Sa'an nan ta zama ado ga 'yan uwanta Imamu Hassan, Imamu Husaini da sauransu. Ta kuma zama ado ga 'ya'yanta, ta zama ado ga 'yan shi'ar babanta, kuma har ila yau ita ado ce wato ga dukkanin matan duniya. Wato ba don irin su Sayyida Zainabul Kubra ba, to da an ci gaba da rena mata, da an ci gaba da wulaƙanta mata, da an ci gaba da ganin mata wai a rabin mutum, da an ci gaba da ganin mata a raunana, da an ci gaba da ganin su a waɗanda ba su isa ba. To amma Sayyida Zainabul Kubra ce wato ta zama ado. Shi yasa ma malamai suka ce ma'anar Zain ɗin, wannan shi sunan na Sayyida Zainab, kamar yadda aka sani, wato Zainab yana da ma'ana, ko in ce ma'anoni. Daga cikin ma'anarsa ana cewa kalmar, wato sunan kalmomi ne guda biyu, Zain da kuma abun. Zain abun, Zain ado kenan, kuma baba kenan. To idan ka haɗa waɗannan kalmomi guda biyu sai ka ce Zain abun, Zain abun, Zainab. Sai aka shafe wannan alhamzar sai ya zama Zainab. Wato ita ado ce ga babanta, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Kuma akwai ma'anar Zainab cewa Zainab fure, fulawa kyakkyawa, wacce ko da an ƙawata guri idan babu ita to wurin baya kyau inda ya kamata. Wato ita Sayyida Zainab ita ce wadda ta ƙawata mata. Wato kaman a ce wannan gurin inda ba wannan fulawar da take kusa da mu, to da adon bai cika ba. To haka ita ma Zainab, duk inda mata suka taru, to idan babu Sayyida Zainab to adon wurin bai cika ba. Shine ma'anar Zainab kenan. A dunkule dai ita ado ce, ita ado ce ga kowa da kowa, ado ce ga muminai gaba ɗaya, ado ce ma ga waɗanda ba muminan ba, matuƙar dai wato ainihin sun san mutunci, sun san karamci, sun san girma. Sayyida Zainabul Kubra, kun dai ji nasabarta. To amma bisa haƙiƙanin gaskiya ba kawai nasabarta ba ne girmanta, a'a, aikinta shine girmanta. Ita nasaba tana ƙara wa mutum ado ne, ado take ƙarawa, amma ba ita ce komai da komai ba. In aka ce wannan ɗan wane ne, To kuma sai ya zamana kan cewa yana aikin wane ɗin, to kaga masha Allahu an samu abin da ake so. Amma idan aka ce wannan ɗan wane ne, amma sai aikinsa ya saba da na wane ɗin, to kaga yanzu in ma yana da wata kwalliya sai dai ta raba shi da ake a can gidan kawai, amma dai kwalliyarsa ta taƙaita, kwalliyarsa ta tauyu saboda baya aikin wane ɗin. Masu iya magana suna cewa laisal fata man ya ƙulu zaka abi, zaka abi ko kana. In an ce kana abi, baban nasa ma ya rasu, sai ya dinga cewa kana abi, ce babana fa a da shi ne kaza da kaza, babana fa a da shi ne kaza da kaza, ko kakanni na fa a da su ne kaza da kaza, kana kenan. In kuma aka ce laisal fata man ya ƙulu zaka abi, wanda yake nuna babansa, in aka taba shi ce kai ka san babana kuwa, ka je unguwa kaza ka ga babana, ni dan wani ne. Shirme ne wannan, kowa ga a'a. Innamal fata man yaqulu ha anaza, wato gwarzo ko gwarzuwa ita ce wadda ko shine wanda aikinsa zai fito da shi, wato ya yi kyawawan ayyuka, mutum ya yi gwagwarmaya, ya yi ɗabi'u kyawawa, to wannan ko da ma ba ɗan wane ba ne ya zama wane, ko ba a lura ba, shi kansa ma ya zama wane. Bilhassil ma kowane uba fa ko uwa suna so a ce 'ya'yansu sun fi su. Dan Allah wane ne baya so a ce ɗansa ya fi shi? Ka gane, an rawaito cewa wani malami a Iraki, wani malami a Iraki suna tattaunawa da ɗansa, ɗansa ma mutum ne mai ƙoƙari. Sai ɗan nasa ya ce, baba ni fa so nake yi fa zan yi karatu in ta karatu. Baban nasa mujtahidi ne, marja'i ne. Sai ce so nake sai na yi ƙoƙari na yi karatu da yawa ne ma na zama kaman kai marja'i. Sai ya kalle shi sai ya ce ba za ka iya ba. Sai ya ce saboda mai baba? Ya ce saboda da kamar ka hari, da kamar ka yi hankoron sama da ni, to sai in ce za ka iya. Ka tsaya kana alfahari da ni, kai da za ka yi aiki tuƙuru ma ka bi ni. Sai ya ce in ka tsaya wai kana hankoron ka zama kamar ni, to kamar ni ɗin ma ba za ka iya zama ba. Amma in kai hankoron ka bi ni, to shi ne mai yiwa sai ka tsaya a kamar ni. Sai ya ce masa ka ganna nan da na zama marja'i, na zama mujtahidi, ya ce ni na yi ƙoƙari ne na zama kamar Imamu Ali, sai na tsaya a nan. Saboda haka aikin shi ya fi muhimmanci, nasabar ma tana da muhimmanci, amma tsakanin nasaba da aiki wanne ya fi muhimmanci? Aiki. Mu ƙwalla salati ga annabi da alayensa saboda ƙaunar Sayyida Zainab. Sayyida Zainab, kafin mu shiga ɗan bayanin da za mu yi a kanta, ya kamata mu ɗan ambaci wasu abubuwa daga sunayenta. Idan kana karanta tarihin Sayyida Zainab, daga abin da zai baka sha'awa ya burge ka shine sunayenta. Tana da sunaye mai yawa, kuma kowanne sunan nata wannan yana wanne wannan wane wannan. Kuma masu iya magana dama suna cewa kasratul asami tadullu ala azamatil musamma, wato yawan sunaye yana nuna girman mai sunayen. In ka lura sunayen Allah subhanahu wa ta'ala guda nawa ne? Suna da yawa. Guda nawa ne? Tambaya. Sunayen Allah guda nawa ne? Inna ai sun fi dubu malam. Ai a wannan a iya Jaushan Kabir ne kawai aka samu dubu. Saboda haka sunayen Allah ta'ala, Allah ta'ala shi a Alƙur'ani kawai cewa ai walillahi al-asma'ul husna, duk wani suna kyakkyawa na Allah ne. Saboda haka sunayen Allah ta'ala wane dubu? Yan uwanmu ne ahlus sunna, ilimin su ya tsaya a cewa sunayen Allah guda 99 ne. Ko yawa Malam Bashir yana cewa ko me ya cinye ɗayan da bai ƙarasa 100 ba. To haka nan sunayen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna da yawa, suna da yawa. To haka nan sunayen manya-manyan bayan Allah na gari sai ka ga wato suna da sunaye da yawa. Sai da Zainabul Kubra, bayan wannan sunan nata na Zainab, To ana ce mata Zainab babba, Zainabul Kubra kenan. Sannan kuma ana ce mata jarumar Batsalati Karbala, wato jaruma a ranar Karbala. Ita ce jaruma a ranar Karbala. Wanda duk ya san tarihin Karbala zai gane cewa lalle Sayyida Zainab ita ce jarumar Karbala. Ana cewa ba dan Sayyida Zainab ba da tarihin Karbala ya ɓace, ba dan ita ba. Wato ba dan Sayyida Zainab ba da ta'addancin da za a yi a Karbala, duk da an ƙura maleji wajen ta'addanci, amma da sai ya haura haka. Sannan kuma ba dan Sayyida Zainab ba da wato ainihin la'ananne wato gwamnan Kufa, da tun a Kufa zai kashe Imamu Zainal Abidina. Domin lokacin da suke tattaunawa da Imamu Zainal Abidina, da ya ga Imamu Zainal Abidina ya ƙure shi, sai ya ce, kai, ina magana kai ma kana yi? Sai ya ce, ina fadawa, ku je ku sare masa wuya. To sai da Zainab sai ta rungume Imamu Zainal Abidina, ta ce ba za ka kashe ice, ta ce har yanzu jininmu bai ishe ka ba? Har yanzu jininmu da kuke ta zubarwa bai ishe ku ba? Ta ce to ba za ka kashe shi ba sai dai in ka fara kashe mu. To wannan shine ya hana ya kashe wato ainihin Imamu Zainal Abidina. Har ma bayan ta yi haka kuma sai Imamu Zainal Abidina ya ce mata, ɗan matsa ya gwaggona, ɗan matsa haka. Sai ta ɗan matsa. Sai ya matso kusa da sarkin, ya ce masa, atuhaddiduna bil maut? Ya ce mu kake wa barazana da mutuwa? Innal mauta lana ada. Ya ce ai mu mutuwa a wurinmu al'ada ce, wa karamatuna inda Allahi shahada. Ya ce mu kuma karamanmu, karamar babbar karamar, kasan waliyai suna da karama. To sai Imamu Zainal Abidin ya ce to mu a wurinmu karama shine a kashe mu fi sabilillahi.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sai ga sarki yana kyarma, yana kar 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 kar. Wato sarki ya gamu da jarumai kenan. Hakanan ana da wato ainihin wannan suna nata na wato ainihin jarumar Karbala ya bayyana a fili lokacin da aka je gaban tsinanne Yazidu. Shi ma haka ya yi abu, ya faɗi maganganu, ya ɗauka tunda an kamo mutane an kawo su a ɗaɗɗaure wurinsa to za su yi saranda ne. Amma sai ga shi wato ainihin a gaban tsinanne Yazidu sai Imamu Zainul Abidina suna maganganu cikin izza da karama da dakewa da daurewa. Har ma sai da Zainab take ce masa, kai sarki, ka yi duk abin da za ka yi, ka yi duk mummunan makircinka da za ka yi, ka yi duk sharrin da za ka yi, to amma ka sani cewa har abada ba za ka iya bice sunanmu ba, kuma ba za ka iya riskar matsayinmu ba. Haka ta gaya masa. Ta ce ba za ka iya bice sunanmu ba kuma ba za ka iya riskar matsayinmu ba. Saboda haka ita ce gwarzuwar Karbala. Ita ce wadda ake ce mata shugaban 'ya'yan Abu Ɗalib, Aqilatu, wato ainihin Aqilatu Ɗalibina, shugabar 'ya'yan Abu Ɗalib. Ana mata laƙabi da wannan sunan, ana mata laƙabi kuma da cewa ita ce Aqilatu Alhashimiyyin, wato ko kuma Banu Hashim, wato shugabar Banu Hashim. Ana mata laƙabi da As-Siddiqa, wato daga cikin sunayenta akwai As-Siddiqatu Sugura. An ce Sugura saboda ta bambanta da Sayyida Fadima. Sayyida Fadima ita ce Siddiqatul Kubra, ita kuma ita ce Siddiqatul Sugura. Matsayin siddiqi matsayi ne wanda yake na sallamawa, na miƙa wuya, na yarda da amincewa da dukkan wato ainihin hukuncin da Allah ta'ala ya yi. Sayyida Fadima an kira ta da siddiƙa saboda ta riga ta kai wannan matsayin. Shi matsayin siddiƙanci, daga an ce annabawa to sai siddiƙai. Wanda aka ce siddiƙi to daga annabi sai shi a matsayi. Minan nabiyina sai aka ce was siddiƙina. Ka gane ai, saboda haka matsayin Sayyida Zainabul Kubra ne. Ita ce ake ce mata alima gayar mu'allama.
Wato malamar da ba a san malaminta ba. Malama ce ita mai ilimi, amma waye koyar da ita, waye sanar da ita? Wato Allah ta'ala ne daga taskarsa ya sanar da ita. An ce wanda ya fara gaya mata wannan sunan shine Imamu Zainal Abidina. Ya ce, ya ke gwaggona, babu shakka ke malama ce, kuma ba za a iya cewa ga malaminki ba. Malama ce da ma'anar kalma, saboda duk wanda isan hudubobinta zai gane cewa malama ce. Magana ta gaskiya, hudubobinta ana kwatanta su ne da hudubobin Imamu Ali kawai, inda take huɗuba, sai dai a gwama su da irin hudubobin Imamu Ali ɗan Abi Ɗalibi. Ita ce wato ainihin wadda idan tana huɗuba, wato idan ta baƙin ciki ce, to kowa sai ya yi kuka. Ya ishe ka misali, ai ita ce ma wadda ta fara majalisa aza. Ita ce ta fara majalisa aza, wato majalisan zama na juyayin Karbala. Ka san ko lokacin da muka yi zaman mu na aza, to akwai ranar da 'yan uwa mata su malama kenan su ne suka gabatar. To sai waɗansu suka ɗan ringa ɗan gunaguni cewa ya za a ce mace ta hau mambarin Imamu Husaini, mambarin Imamu Husaini kuma sai mace ta hau. Sai muka ce, a ba ku san tarihin dama Imamu Husaini da Karbala ba? Ai wacce ta fara hawa mambarin Imamu Husaini mace ce, Sayyida Zainabul Kubra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To hudubobinta tun daga filin Karbala har zuwa wato lokacin da aka shigo da su a ɗaɗɗaure ba hijabi, aka shigo da su cikin Kufa, aka taru, masu ihu suna yi, masu zagi suna yi. Sai da Zainabul Kubra sai ta ga wani ɗan tudu, sai ta je ta hau gurin. Da ta hau gurin sai ta yi wa mutane haka, tana cewa a ɗan saurara, a ɗan saurara. Sai mutane suka yi shiru. To sannan ne fa ta fara huɗubarta. Ta ce ya bayan ta yi gode wa Allah, ta yabe shi, ta yi salati ga Annabi da alayensa, sannan ta ce, ya ku mutanen Kufa, ya ku mayaudara. Ta ce, ashe ba ku ne kuka gayyaci Imamu Husaini ba kuka yi masa bai'a? To kuma shine don kun ga mutuwa kuka zame, kuka bari aka zub da jininsa da sauran 'ya'yan Annabi? Ta ce, kai canku. Ta ce, misalinku kamar matar da take yin saƙa ne tana warwarewa. Wato in ma da kun yi abin kirki, yanzu abin kirkin ya rushe, kun warware abin kirkin. Sai suka fashe da kuka, mun shiga uku, mun lalace, mun taɓe. Ta ce, ai ku yi kuka da yawa domin ba ku da sauran dariya. Ka gane ai. Ta ce babu shakka ai abin da zai same ku ko yake samun ku sakamakon aikinku ne na warware bai'a wacce kuka yi wa jagoran shari'a Imamu Husaini. To haka sai da Zainabul Kubra, wato ana kiranta da wannan sunan na cewa malamar da ba ta da malami, saboda ta kasance wato a Kufa zaman da ta yi a gaban mahaifinta da kuma dawowar da ta yi Madina, ta kasance tana tafsirin Alƙur'ani. Tafsirin Alƙur'ani kun san ba kowa ne ya isa ba, fa tarjama na ce muku ba. Kun san da abin da ake ɗan yi wato ainihin a ƙasar nan, ai kun ga sunansa kamar mu a nan ƙasan ai tarjama ake yi ko? Tarjama Alƙur'ani sunanta, ba tafsiri ba. In kana so ka ga tafsirin Ƙur'ani sai ka samu irin Almizan, Tafsirul Mizan. Wani tafsiri ne wanda ake ce masa Almizan, ko mujallidi 20 ne ko 24 ko? To shine ake ce masa tafsiri. To ita tana yin tafsirin Alƙur'ani wato tun Imamu Ali yana raye. Kaga kenan da izininsa take yi, ko ba haka ba? Ana cewa Sayyida Zainab Ummul Hasan saboda a cikin iyalanta akwai wanda ake ce masa Hasan. Ana ce mata Ummul Masa'ib, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ce Ummul Masa'ib saboda wato ainihin duk musibun da suka sami Imamu Ali a kan idanta suka same shi. Duk musibin da suka samu Sayyida Fadima da muke ji ɗin nan, to akan idanta suka same ta, suka same su. Hakanan kuma musibin Imama Hassan akan idanta ne.
Duk abin da ya faru a Karbala akan idanta ne. Hakanan kuma ta ci gaba da rayuwa tana ganin waɗansu musibobin, shi yasa ake mata laƙabi da wato Ummul Masa'ib, wato wadda take iya shanye musibu kenan. Ita ce Alhaura, wato ainihin hurul ain. Ita ma asalinta hurul ain ce, kamar inda asalin Sayyida Fatima hurul ain ce, to ita ma haka Sayyida Zainab asalinta hurul ain ne. Ita ce wato ainihin ake mata laƙabi da Arifa, mai ilimin irfani, masaniyar Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Ita ake mata laƙabi da muwathaqa, wato wadda ake da siƙa da ita, wadda imamai suke da siƙa da ita, suke da aminci da ita. Ita ce fadila, wato ainihin mafificiya. Ita ce kamila, ita ce wadda ɗabi'unta da halayenta suka cika cif. Shi yasa ma waɗansu suke ce mata ma'asuma as-sugura, wato ma'asuma ce kuma ƙarama, ko kuma suke ce mata ma'asuma bil fi'ili, wato dan su bambanta ta da Sayyida Fadima. Wato ita Sayyida Zainabul Kubra ita ma ma'asuma ce, amma ba ta cikin ma'asumai 14. Ma'asumai 14 ne ko? Imamai fa sha nawa? 12. To amma ita Sayyida Zainab ita ma'asuma ce. Na'am. To gashi har na ga takardar lokaci. To fa daga farawa na ga takardar lokaci. Mu ƙwalla salati ga annabi da alayensa. To shikenan, bari mu yi ƙoƙarin concluding, mu yi ƙoƙarin rufewa. In zai yiwu bari na ƙarasa faɗan sunayen nan na Sayyida Zainab. Daga cikin sunayen nata akwai ita ce Abida, Abidatu Ali Aliyin. Ita ce mai yawan bauta ta gidan Imamu Ali. Ita ce kamar yadda na faɗa ma'asuma as-sugura, wato ainihin ƙaramar ma'asuma. Ita ce Aminatullahi, amintacciyar Allah. Ita ce Na'ibatu Zahara, ana ce mata na'ibar Imamu Ali, Imam, wato Sayyida Fadima. Ita ce kuma Na'ibatul Hussein, ana ce mata na'ibar Imamu Husaini. Ita ce wato ainihin aqilatun nisa, shugabar mataye, wato bayan mahaifiyarta Sayyida Fadima. Ita ce kuma wato sharikatu shuhada, wato wadda ta yi tarayya da shahidai a cikin lada. Ba shahida ba ce a Karbala, amma ta yi tarayya da su. Ita ce baliga, mai tabligi kenan, saboda kamar yadda muka faɗa duk abin da ya faru a Karbala daga bakinta aka ji. Ita ce fasiha, wato mai tsananin fasaha. Ita ce kuma sharikatul Hussein, wato wadda ta yi tarayya da Imamu Hussein a filin Karbala. Ita ce kuma irin su Ummu Kulsum, wato babar wato Kulthum kenan, ana gaya mata wannan sunan. Kuma lokaci guda akwai 'yar uwarta Ummu Kulthum ko? To a taƙaice wayannan kaɗan ne fa muka ɗan tsakuro daga cikin sunayen Sayyida Zainabul Kubra, saboda mu gane wace ce Sayyida Zainabul Kubra, mu ƙara ƙwalla salati ga annabi da alayensa. To a ƙarshe, kamar yadda muka sani, shi maulidi na kowane imami ma mafi girman abin da aka fi so a ciki shine a ɗauki darussa. To mu yi ƙoƙari a cikin rayuwar nan ta Sayyida Zainab, a wannan maulidin na Sayyida Zainab, mu tafi da waɗansu darussa da za mu riƙe. Alal misali, mu ɗauka mu gane kuma mu kwaikwayi Sayyida Fadima, a Sayyida Zainabul Kubra wajen kamewarta, wato kamammiya ce sosai, wato afifa. Daga cikin sunayenta ma ana ce mata afifa, wato tana da kamewa matuƙa, tana da kame kanta, tana da mutunci, tana da tsare kanta. An ce idan za ta je, tun Imama Ali ina tare da ita, idan za ta je ziyara kabarin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ta sanar ta ce to za ta je ziyara. Sai Imamu Ali ya sa a kashe dukkanin fitilu na hanyar zuwa masallacin Annabi da waɗanda ake kunnawa a masallacin Annabi, sannan ta fito cikin nutsuwa Sannan ta je ta ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato kaga kuma sannan wani makwabcinta, wani bawan Allah, ya ce ya yi makwabtaka shekaru da Sayyida Zainabul Kubra, amma bai taɓa ganin ta ba, bai taɓa jin muryarta ba, saboda ba ta yawo barkatai. Duk wata fita ta mace wadda ba fita ce ta addini ba, to ba daidai ba ce. Hakanan duk wata magana ta mace wadda ba a kan addini ba ce, to ita ma ba daidai ba ce, haramun ne. Ina fata an gane ko? Mace karamcinta, girmanta shine gidanta, karamcinta, mutuncinta shine kamewarta. Ko mace ma ya zama za ta yi magana irin ta addini, to shari'a ta ce wato ainihin wato kada ta kashe muryarta. An fi so ta yi magana wato da muryarta gwara-gwara, haka ake so. Kuma wannan ma yana nan a cikin Alƙur'ani, ko ba haka ba? Yana nan a cikin Alƙur'ani cewa wato zamana kan cewa in mace za ta yi magana kada ta ƙasa ƙasa da muryarta, ta karyar da muryarta, ta yi magana gwara-gwara. To wannan shine. In kuma za ta fita, ko da ma fitar addini ce fa, sai da izinin mijinta. Wannan haka yake ƙarara, mace in za ta fita ko ta alim za ta, sai da izinin mijinta. Sai dai shi kuma mijinta bai halasta ya hana ta zuwa ta'alim ba, tunda taron addini ne, ko ba haka ba? Amma dole sai da izininsa. Yana nan wannan ƙarara a fatoyin mazhaban Ahlul Bait, a Tahrirul Wasila da sauransu. Bai halatta mace ta fita ba sai da izinin mijinta. To mu koyi wannan daga Sayyida Zainabul Kubra, mu koyi gwagwarmayar Sayyida Zainabul Kubra, wato inda gaba ɗayan rayuwarta gwagwarmaya ce. Mu koyi juriyarta, haƙurinta. In an ce saburu, ana nufin juriya, daurewa dukkan wani abu da zai iya tasowa in dai akan gwagwarmaya ne. Amincin Allah ya tabbata ga Sayyida Zainabul Kubra ranar da aka haife ta. Amincin Allah ya tabbata ga Sayyida Zainabul Kubra ranar da wato ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amincin Allah ya tabbata ga Sayyida Zainabul Kubra ranar da za a tashe ta. A ƙarshe kuma kada mu manta, wato ainihin mu ma a wannan nahiyar Allah ya arzuta mu da Zainab. Akwai wani malami, babban malami a Iran, to shi ne da ya ji labarin Malama Zinatu sai ya ce to wannan ita ce Zainab Ifriqiya. Ya ce wannan ita ce Zainab amma a Afirka. Kuma in dai mutum zai adalci zai gane cewa gaskiya Malama Zinatu Zainab ce. Kamar inda Sayyida Zainab take ta ƙoƙari, ta yi ƙoƙari tukuru wajen kare Imamu Husaini a filin Karbala, to haka nan Malama Zinatu ta yi aiki tukuru wajen kare Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Kamar inda Sayyida Zainab ta sadaukar da wasu daga cikin 'ya'yanta da 'yan uwanta, to haka nan Malama Zina ta sadaukar saboda kare addinin nan. Kamar inda Sayyida Zainab take kamammiya, haka Allah haka wato ainihin wannan baiwa Allah Malama Zinatu take kamammiya. Babu shakka wato ainihin Malama Zinatu ta tarbiyyantu a hannun Allama Sayyid Zakzaki, ta kwafi Sayyida Zainabul Kubra. Allah ta'ala ya ƙara mata juriya, Allah ya ƙara mata karama. Sai dai zan so kuma na ja hankalin 'yan uwa waɗanda suke nan da waɗanda ma za su ji muryata nan gaba, cewa mun lura a ɗan wannan tsakanin, musamman a social media, wasu na yayin taɓa mutuncin malam da taɓa mutuncin sayyida, wato da taɓa mutuncin Malama Zinatu. Mun lura da wannan a social media. Sai ka ga mutum ya ce shi ɗan uwa ne, amma sai ya buɗe wawwaran bakinsa da wato ainihin mummunan alƙalaminsa, sai ka ga yana taɓa mutuncin malam ko kuma mutuncin Malama Zinatu. Wannan abun ya kamata masu yi su san cewa wannan suna jawo wa kansu bala'i ne a duniya, kuma suna jawo wa kansu bala'i a lahira. An gane aiko? Bala'i ne suke ɓaɓaro wa kansu zagin irin waɗannan bayan Allah. Idan za mu yi musu nasiha ne, sai mu ce to su daina, su daina irin wannan abun, saboda Babu shakka wannan abin zai kai su ga halaka ta dindindin, ba iya halakar duniya ba kawai, har ma ta lahira. Babu wani dalili da wani zai iya, da sunan ɗan uwa ne shi, zai iya sa alƙalami ko ya buɗe baki ya taɓa mutuncin Malama Zinatu, saboda ko ba komai ita Malama Zinatu ai ɓangaren Malam Zakzaki ce, ko ba haka ba? Wane ne zai ce bai gane haka ba? Ai ka ga iyalin mutum ai ɓangarensa ne. Kuma wai me zai sa, me yasa mu duk sai mu ci mutunci, mu ci albarkacin Malam Zakzaki, amma iyalansa ba za su ci albarkacinsa ba? Kowa sai ka ga yana ci, sai a ce ana ragawa wane saboda ai almajirin Malam Zakzaki ne, ai saboda ya zauna da Malam Zakzaki. To ita kuma fa yanzu ashe matsayin wannan baiwa Allah bai kai a ce ko laifi ce mana sai mu ce mun yafe ba? Amma ai za mu ce mun yafe miki ne saboda albarkacin Allama Sayyid Zakzaki. To ballantana ba ce mana laifi ba ma. Ka gane ai duk abin da take faɗa tana fafutukar kare fikirar jagoranta ne, Allama Sayyid Zakzaki. Maimakon kai kuma in ma raddi za ka yi mata, sai kai wa fikirar raddi. To mutum yana tsoron kai ya taɓa fikirar malam, kai ya je a gano shi. In yana ɓoye-ɓoye sai a gano shi cewa in yi wa malama raddi to ya yi wa malam raddi ne. To sai ya koma kan mutuncinta, sai ya ce ai kaza kaza ma ita kaza kaza ce ma tir. To ya kamata waɗannan su daina. Idan ba su daina ba fa, za mu fara yin alƙunuti da addu'o'i na musamman na tsinuwa ga waɗanda suke taɓa mutuncin Allama Sayyid Zakzaki ko iyalinsa.